Wani bawan Allah sun samu hatsari, ya je kaɗe waɗansu mutane suka rasu. Sai suka zo suna tambaya akan hukuncin kafara. To yanzu mutane biyu da ya kaɗe, azumin 60-60 ɗin biyu zai yi ko kuma a'a 60 ɗaya zai yi? Wannan ake ta kai kawo a kai. Na ce mishi, kai abin da ya dame ka maganan azumi, kai baka lura mutanen nan ka kai su kabari ba su shirya ma haka ba. Mutum ya fito kawai zai tafi shagonsa, ka kwashe shi ka kai shi, kai kana in shi za a ta da shi a ce ya yi azumi 1000 a bar shi zai yi. Ya za ka kwashi mutum ya fito zai je ya yi cefane ko zai tafi shagonsa ko zai tafi wani hidimansa, kawai ka haɗa shi da al'amarin kabari, kuma ka zo kai kana nuna azumi ya dame ka? Kai yanzu in an ce a kai ka wadda ya kai kan yi azumi miliyan, kai da ka yadda? Ba za ka yadda ba. Allah ya sa kuma sun shirya makabarin kafin haka. Shiryawa ake, shiri ake ma al'amari, shiri ake ma al'amari. Tsayuwan daka za ka yi don ganin ka kyautata halayenka, ɗabi'unka, wadda ya dace kake yi ko wadda bai dace ba. Duka waɗannan suna cikin abin da za a tambaye ka. Gaskiyarka, rashin gaskiyarka. Saboda haka rayuwarka ka yi ƙoƙari ka ribace ta. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ajiye wani mutum yana mishi wa'azi. Daga cikin abubuwan da ya gaya mishi sai ya ce mishi, "Irkatanim khamsan qabla khamsin." Annabi ya ce ka ribata, ka ganimanta, ka mori waɗansu abubuwa biyar kafin biyar su cin maka. Daga ciki Annabi ya ce mishi, "Hayataka qabla mautik." Annabi ya ce ka mori rayuwarka, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Kaga yayi daidai da wannan tambaya da za a yi wa bawa. Hayataka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwarka. Zaka mutu, zaka mutu. Wace hanya zaka bi ka mori wannan rayuwar, ka amfani wannan rayuwar? Shine ka tsaya akan abin da ya dace.